نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 9 ga watan 12, 2022, 15 ga watan 5, 1444. Yau za mu fara gabatar da sabon darasi bayan mun ƙara littafin Al'adab al-Mufrad na al'imam Bukhari. Za mu shiga littafi mai suna Jami'u Mutuni Tauhid wal Aqida, wanda ya tattaro littattafai guda 19 da suka shafi tauhidi da imani da ingantacciyar aƙida. Mai da muka faɗa a satin da ya wuce cewa wanda suke da hali, suke da iko, za su ma wasu wannan littafi su taimaka su siya. Alhamdulillah, yanzu muke samun labari wani ɗan uwa ya siyo kwafi 100, ya ce a raba ma bayan Allah fi sabilillah, Allah ya bashi lada. Don haka an fara rabon, kowa ya zauna inda yake zai samu. A za a ci gaba da raba muna karatu, amma kada ka miƙa hannu, kakka motsa daga inda kake, kawai za ka an aje maka littafi ne an wuce. Akwai wani ma ya siyo kwafi 20, su ma suna kan hanya, watakila ko sati mai zuwa. So na ga ko ka siya ko a siya maka, duk kowanne zai yi insha Allah. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma wannan karatu Allah ya sa mu fara shi cikin nasara. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da duk abin da muka karanta, domin amfanin ilimi aiki da shi. Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iqra'a. Wahayin da aka fara masa shine iqra'a, kayi karatu. Don haka wannan al'umma tamu ta ayi karatu ce. Sannan bayan an yi karatu kuma ayi aiki da karatu, domin ilimi ba shi da amfani idan ba a yi karatu da shi ba. Shi da Ibnu Qayyim yake cewa alquwa al'ilmiya wal quwwa al'amaliya. Dole ka samu ƙarfi biyu, ƙarfin aiki, ƙarfin ilimi da kuma ƙarfin aiki. Yace domin wasu sun yi asara biyu, ba karatun ba aikin. Wani kuma yana karatun amma baya aiki da shi, wani kuma yana aikin ba karatun, wani kuma yana karatun yana aiki da shi. Da haka dole ka samu kanka a ɗayan huɗu, ko ka samu kanka a cikin waɗanda suna yin karatu amma ba su aiki da karatu, Allah ya tsare mu. Ko kuma ka samu kanka cikin waɗanda suke ta aiki amma kuma aikin ba ilimi, Allah ya tsare mu. Ko ka samu cikin kanka wanda ma ba ma ya aikin ba ma ya karatun, asara ta zama biyu. Ko ka samu kanka cikin waɗanda suna ilimi suna aiki da ilimin, to wannan shine wanda suke kan tafarki wato madaidaici. Shi yasa malamai suka ce a cikin Suratul Fatiha Allah ya kasa mutane kashi huɗu, amma sai ya watsi da kashi ɗaya, sai dai ka fahimto shi ba ambace shi ba. An faɗi an'amta alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. An faɗi maghdubi alaihim, an faɗi dallin. Al maghdubi alaihim su ne Yahudu, wanda suna da ilimi amma ba su aiki da shi. Dalin su ne Nasara, waɗanda suna yin aiki amma da jahilci. An'amta alaihim kuma almun'amu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin Su ne waɗanda suka haɗa al'ilmun nafi wal amalu salih, waɗanda sun haɗa aiki mai kyau da kuma ilimi mai kyau. Da haka matattakalar tsira kashi hawa biyar ce. Farko, kai ilimi. In kai ilimi, ba wai ka tsira ba ne, a ka tsira kawai daga jahilci. In kai ilimi, ka tsira daga jahilci, amma da sauran aiki. Sai kai aiki da ilimin. Don kai aiki da ilimi, ka tsira daga cikin waɗanda suka yi karatu amma ba sa aiki da shi. To har yanzu da saura. Sai ka yi don Allah. Don wani ya yi karatun, yana aiki, amma ba don Allah ba. Haka sai ya zama asararka ba ta rashin karatu ba ce, asararka ba ta rashin aiki ba ce, asararka ta rashin yi don Allah ne, rashin ikhlas. Allah ya tsare mu. Wani kuma ya yi karatun, ya yi aikin, ya yi don Allah, amma bai yi akan sunna ba. To rashin yi akan sunna shi ma hatsari ne, domin ba za a karɓi aiki ba sai wanda aka yi shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da suka ce hadisai biyu, innamal a'mal bin niyyat, da kuma hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. To waɗannan hadisai guda biyu, ɗaya mizanul a'malu zahira, ɗaya kuma mizanul a'malul batina. Ma'aunin aikinka na fili, ayyukanka na fili, ana auna su ne da hadisin na Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Ayyukanka na zuci, sikelin su innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Waɗannan su ne ma'aunai na ayyukan fili da ayyukan wato ɓoye, wanda ba za a karɓi aikin fili ba sai ya dace da sunna, aikin zuci sai ya dace an yi don Allah. Haka waɗannan su ne matakai. Sai kuma na biyar shine ka roƙi Allah kuma ya karɓa. Duk kyawun aikinka, duk iliminka, duk aikinka, duk ikhlasinka, duk sunnarka, sai kuma ka ce rabbana taqabbal minna. Allah kuma karɓar rahamarka ce, karɓar falalarka ce, karɓar jin kanka ne. Sai kuma ka sa gayatul hub da gayatul zul, ka cika zuciyarka da san Allah, kuma ka cika zuciyarka da kankan da kai ga Allah. Kada kai girman kai, kaka jiji da kai, kaka nuna takama, kaka nuna isa bisa wata baiwa da Allah ya maka, sawa'un ta karatu ce ko ta kuɗi ce ko ta ilimi ce. Ka kwantar da kai, ka kankan da kai, ka nuna kai ba kuwa bane, ka nemi taimakon Allah ta hanyar addu'a da zubar da kai a gare shi. Allah ya ba mu dacewa. Littafi na farko daga cikin littattafai guda 19 da wannan littafi ya ƙunsa, in ka koma can ƙarshe wajen fihirisa, za ka tarar da malam ya rubuta littattafai ne, ko an tattara littattafai ne guda 19. Littafi na farko shine Kitabu Tauhid. Littafi na biyu, Kashfu Shubahat. Littafi na uku, Al-Usul Thalatha. Littafi na hudu, Al-Qawaidul Arba. Littafi na biyar, Masailul Jahiliyyati. Littafi na shida, Tafsiru Kalimati Tauhid. Littafi na bakwai, Sittatu Usulin Azima. Littafi na takwas, Nawaqidul Islam. Littafi na tara, Babu Fadlil Islam. Littafi na 10, Aljami'u li Ibadatillahi Wahdahu. Na 11, Ma'anar Ɗagut. Na 12, Usulus Sunna. Na 13, Al'aqidatu Tahawiyya. Na 14, Al'aqidatul Wasitiyya. Na 15, Al'aqidatu Safariniya. Sannan na 16, Sullamul Wusuli ila Ma'rifatil Usul. Sannan na 17, Lum'atul Itiqadi Alhadi ila Sabilir Rashad. Na 18, Muqaddimatu Risalati Abi Zaidin al-Qayrawani ko Qirawani. Na 19, Al-Qasidatul Ha'iyya. Waɗannan su ne littattafai guda 19 da za mu karanta a cikin wannan littafi, kuma duk sun shafi aƙida da tauhidi da imani, wanda shine abin da ake bukata a matakin farko, kamar yadda malam mai Akhdari yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bi fard ainihi.
Abin da ya zama wajibi a kanka a matakin farko, ka inganta imaninka, ka tsare imaninka, ka kiyaye imaninka. Kada ka yi abin da zai tauye imaninka, ko ya warware imaninka, ko ya rushe imaninka, ko ya salance imaninka, ko ya rage imaninka, ko kuma ya salantar da kaifin da daɗi na imaninka. Abubuwan da suke salance imani guda biyar ne, Allah ya tsare mu. Alkufur, wa shirk, wa riddatu, wal bid'atu, wan nifaqu. Allah ka tsare mu kan mai kufur akbar da asgar, ka tsare mu daga shirka al-akbar wal asgar, ka tsare mu da ridda ta dama ba asgar, da bid'a mukaffira da mufassika, da annifaqul akbar da annifaqu al asgar. Allah ka tsare mu daga kafirci babba da ƙarami, ka tsare mu daga shirka babba da ƙarama, ka tsare mu daga ridda mu bar musulunci, ka tsare mu daga bid'a, ka tsare mu daga munafinci. Waɗannan su ne usul na munanan laifuffuka. Ibn Qayyim yana cewa manya-manyan laifukan da Qur'ani ya kawo, wanda ake kiransu ajnasul muharramat, ya kawo guda 12. Yace akwai al-kufr, akwai ashirk, akwai annifaq, akwai al-fusuq, akwai al-isyan, akwai al-ithm, akwai al-udwan, akwai al-fahsha, akwai al-munkar, akwai al-baghyu, akwai al-qawlu ala Allah bila ilmin, akwai ittiba'u sabilin gaira sabilihi. Wannan su ne ya ce wato tushen laifuffuka gaba ɗaya. Wani ya yi su duka, wani ya rabi, wani ya ɗaya, wani ya uku, wani ya huɗu, wani ya 11, wani ya 12, wani kuma Allah ya tsare shi duka baya 12 in yana bin tafarkin manzon Allah. Sannan usulul kufr, abubuwan da suka fi dangana mutum da kai mutum zuwa ga kafirci, ka kiyaye su. Abu huɗu ne. Girman kai. Annabi alaihi salatu ya fassara girman kai da baƙarul haq da gamɗin nas. Girman kai, jiji da kai, taƙama, isa, hatta sa ka dinga wulaƙanta mutane, ka ƙi karɓar gaskiya. Sannan alhirs, kwaɗayi. Alhirs miftahu kulli shar. Kwaɗayi, kwaɗayi zai sa ka saki gaskiya, kwaɗayi zai sa kai san zuciya, kwaɗayi dai. Allah ya tsare mu da kwaɗayi. Dama Bahaushe ya ce inda kwaɗayi da wulaƙanci, kuma ya ce girman kai rawanin tsiya. Sannan na uku, alhasad, hasada. Hasada shine ba ka son ka ga ci gaban wani, ko ba ka son ka ga ɗaukakan wani. Hasada mugun ciwo ne. Mafi munin hasada guda biyu ce: ka ga mutum cikin ni'ima ka ji ba daɗi, ko ka ga mutum cikin wahala ka ji daɗi. Shi ma hasadi, naka ce wani ya yi hatsari sai ce ya yi kyau, naka ce wani ya ci gaba sai ya ji zafi. So baya son ci gaba. Kuma in mutum yana cikin musiba baya so ya ga ya fita, in yana cin alheri baya son ya ga ya samu. Wannan ciwo ne na Yahudawa, hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Sannan sai alkazibu. Wal kazibu, ƙarya. Ƙarya, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, ƙarya fure take bata ƴaƴa. Nan ramin ƙarya ƙwararre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta, har da ma a tsina uwan mai ƙarya in abu ya kai inda ya kai. To kaga waɗannan abubuwa guda huɗu, da girman kai, da kwaɗayi, da hassada, da ƙarya, waɗannan Allah ya tsare mu. So malam zai tattauna da mu a cikin wannan littafi na farko, shine Kitabut Tauhid. Littafin Kitabut Tauhid ga abubuwa guda shida da suka shafe shi. Na farko, mawallafin littafin. Waye ya wallafa wannan littafi? Shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi a hijira 1115, ya rasu a shekara 1206 hijiriya. Ya rayu shekara 91 a duniya. Tsakaninmu da shi yau, da rasuwarsa zuwa yau, shekara 238. Ga duka duba wata muƙarana, Shehu Usmanu ɗan Fodiyo an haife shi a shekara ta 1168, Hijiriya. Ya rasu shekara ta 1232 hijiriya. Ya shekara 63 a duniya. Tsakaninmu da shi shekara 212. Kusan zamaninsu ɗaya. Shi yasa da a wasu ta zama kusan iri ɗaya. In ka ɗauko littattafan Shehu Usman ɗan Fodiyo, yadda yake yaƙi da bida'a da shirka da al'ada da surkulle da tsafi da ƙofi da maita da sauran surkulle da siddabaru da inna uwasu da mai danko da barhaza da ya fulani mai kokuna da sarkin rafi, kaga da mai kilago da ya fulani da yan Madabo da barbushe da Tsumburbura da iskokai da fatalwa da nakada. To waɗannan duka waɗannan abubuwan da aka ginu aka gina mutane a kansu da dodanni da fatalwoyi, ya zo ya tarar da irin wannan al'adan ta yi cinkoso a cikin ƙasashen Hausa. In ka duba littattafan shi Usman ɗan Fodiyo, wanda muna yi za mu dinga kawo wasu littattafai na Fodiyo wanda suka yi daidai da irin yadda Sheikh Muhammad bin Abdulwahab shi ma ya tarar da irin waɗannan al'adu a ƙasarsa. Ana bauta a kaburbura, ana bautawa, wato sai kowane ya fito da bishiya sai ya ce ta Allah ce, sai a zagaye ta a ta shafa. Ko akwai bishiyar da ba ta Allah ba? Allah alamu. Wannan bishiyar, billahi allazi la ilaha illa huwa, ta Allah ce, kuma ita kadai ce. Haka ne, kuma ita kadai ce, kuma ta Allah ce. Amma jahilai sai su zo su zagaye ta, su dinga rungumar ta, suna shafar ta. Mace ta zo da ɗanta ta shafa shi a jiki don ya albarka. Mai haihuwa ta zo, mai neman aure ta shafa, ya ke wannan bishiya ba ni ɗa. Ko kuma wani ya tara ƙasa ya kewaye ya ce kabarin wani wali ne, sai jama'a zo su dinga ɗiba ƙasa suna shafa a jikinsu. Akwai wani bature ɗan damfara da ya taɓa shiga wata ƙasa, ya tafi ne yawon leƙen asirin ƙasashen musulmi tare da bawansa guda ɗaya suke tafiya, yana riƙe masa jaka. Sai ciwo ikama shi. Da yake dama Turawa sun yi ta mutuwa ƙasashen Afirka saboda ba su da juriya irin tamu. Sauro ya kashe su, ƙudaje sun kashe su, ƙudan tsando ya harbe su sun makance, da wasu cututtuka da mu mun saba da sun zame mana jiki. Yauwa, ga zafi, ga yanayin da waiza ɗinmu wanda mu mun riga mun saba da ita. Duk sanda aka gwada mun sai kaga ciwuka da yawa, ko ba abin da yake mana sai ajali yayi. Yasa ma kaka je in ba abin nan ba. To saboda haka da ya ga alamar mutuwa sai ya ce ma bawansa, duk abin da na mallaka na baka, amma abu ɗaya nake so kai mun. In na mutu ka kai gini ka binne ni. In ka binne ni sai kai rawani, sai ka shiga garin nan ka ce wani waliyin Allah ne ya kawo muku ziyara, kafin ya iso sai Allah ya masa rasuwa a bayan gari. Ka ga abin da mutane za su mai da kabari na. Maimakon a jefi kabarin sai a dawo ana bauta masa. Saboda haka ya shiga bayan baturen nan ya mutu, ya yi masa kabari, ya binne shi, ya shafa masa farar ƙasa, ya shiga gari ya fashe da kuka, wali min auliya Allah, min auliya illahi ya mutu a bayan gari. Nan da nan jama'a aka taru, aka zo ana shafa, ana ta kuka, ana neman tabarruki. Nan ku kafiri ne a ciki. Shi yasa Shehu Usman dan Fudo ce rubba qabarin yuzar sahibuhu fin nar. Yace wasu kaburburan da ake musu ziyara masu suma suna wuta, dan ba san suwaye ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwa malamai sun sha wahala. Yasa ga kowane malami da irin jarabtar da Allah yake masa. Wani malamin tafsiri ne, tafsiri kawai zai je ta yi. Wani malamin hadisi ne, hadisi zai je ta karantarwa. Wani malamin fiqihu ne, fiqihu zai je ta karanta da mutane tsarki da alwala da sallah. Wani malamin tauhidi ne. To malaman tauhidi da masu umarni da kika da hannun muna sun fuskantar matsala, domin su suke zunguro abubuwan da aka daɗe ana yi na al'ada su gaya mutane ba su da kyau. Shi kuma ɗan adam in ya shekara 10, 20 yana abu, ka zo ka ce ba kyau, to in ba Allah ya taimake shi ba, ba zai iya bari ba. Sai ya ga cewa yanzu abin nan an haife ni a kai, an haifi babana a kai, an haifi kakana a kai, haka muka taso, haka muka gani, mun daɗe kaka da kakanni, yau kai ka zo, kai waye ma tukunna, ina ma iliminka, ina ma ka kai? To sai ga girman kai da inna wajidana aba'ana ya hana mutum ya karɓi gaskiya. Shi yasa malaman fiqh ba sa shan wahala kamar yadda malaman tauhidi da malaman da suke kira zuwa ga amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sun fi fuskantar matsala da mutane. Amma in zaka shiga zaure kai ta koyar da fiqh, ba ruwan mutane da kai.
Ko kuma kana koya mutane tafsiri kake, shikenan a wuce a tafi. Amma ka ce kaza ba kyau, kaza da kyau, to wannan sai jarumin gaske. Don bayyana gaskiya ba ƙaramin jarumta ba ne, sai wanda kuma Allah ya so. Shi yasa malamai sun sha wahala waɗanda suka yi kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga gyaran ibada, zuwa ga gyaran imani, zuwa ga gyaran mu'amala, zamantakewa. Sun fuskanci matsaloli na sarakuna. An shirya kashe Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ta hanyoyi da dama, kamar yadda Bawa Jangwarzo da lokacin shi Usman Dan Fodiyo Yunfa ya yunkurin kashe shi, hatta kai kuma ya hijira da almajiransa. Za ku ga tashabuhi cikin yadda wannan zamani, saboda an yi nisa da gaskiya, al'adu sun yi katutu, surkulle ta samu gindin zama. Mu mun taso mu kanmu da mun shekaru da yawa ba, mun ga wasu al'adu da wasu itiqadat da aka cuccusa wa mata suna yi, da wasu addu'o'i baƙaƙe, da asirai, da surkulle, da tsafe-tsafe, da maita, da camfi, da mutanen ɓoye, ba a shara da daddare, ba a ɗaura kaza, a laƙana wa juna maita. Duk irin waɗannan abubuwa ilimi ne yake share su, yake wanke su, yake kau da su. Saboda haka a wannan littafi na Kitabut Tauhid yana da babi 66. In ka ƙirga za ka ga babuka ne guda 66. Yana da yawan hadisai gaba ɗaya a cikin littafin guda 124, hadisai 124. Akwai wanda ya maimaita su sau biyu, sai ya zama 126. Hadisi ɗaya ne ya maimaita shi a wani gurare sau biyu, sai zama 126 yawan hadisan da ke cikin littafin gaba ɗaya. Sannan waɗanda ya ciro daga ko dai muttafaqun alaihi ko rawahul Bukhari ko rawahu Muslim, hadisai ne guda 55. In ka ƙirga su a cikin littafin za gani hadisai ne guda 55. Sannan hadisai kuma da ya zama cewa akwai maganganun malamai a kansu tsakanin masu ingantawa ko kuma hadisan Bukhari da Muslim, su ne guda 61. Hadisai kuma da ba sa cikin Bukhari da Muslim su ne guda 55. Akwai hadisai guda takwas da malamai suka yi magana kan ingancinsu ko rashin ingancinsu, amma a wannan nuskar da ke hannunmu ya yi amfani da takharijin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Don haka za mu ga kowane hadisi an yi masa namba a ƙasa, an ware da'ifan, an ce wannan da'ifi ne, wannan sahihi ne, wannan hasanun ne. So a cikin ka duba ƙasar littafin za ka ga ana footnote, ana rubuta matsayin kowane hadisi a ciki. Sannan malam ya kafa hujja da ayoyi 85. Ayoyin da ya kafa hujja da su a cikin littafin nan a gurare daban-daban, a farkon babi ko a tsakiyar babi ko ya buɗe babi da aya, ya kawo ayoyi guda 85. Da haka akwai hadisai 126 da ayoyi 85, wanda dama kuma da aya da hadisi ake kafa hujja. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'ayi faqih. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun yi ijma'i, to shine addini. Kiyasi sahihi, to shine ake kafa hujja da shi. Za mu shiga wannan littafi da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid, littafin tauhid. An ce kitab yana nufin matattara, shi sa ake kiran katiba wurin yaƙi, ake kiran kitab littafi, saboda ya tattaro abubuwa da dama. Da aka kitab matattara, abin da ya tattaro abubuwa da yawa shine Kitabut Tauhid, ma'ana abin da ya tattaro tauhidi. A tauhid kuma daga wahada ne, wahada yuwahidu tauhid. Tauhid yana nufin kadaitawa, ma'ana littafin kadaita Allah, fassarar la ilaha illallah. Kaga la ilaha illallah akwai nafayun, akwai isbatun. Ta fara da la da kuma illa. La ilaha illa Allahu. Kaga sai ka kore babu abun bauta, kowa da kowa babu sai Allah kaɗai. Haka bata zo da nafayil mahad, korewa tsantsa ko tabbatarwa tsantsa ba. Ba ce kawai Allahu Allahu ba, Ba ce kuma la ilaha aka tsaya ba. La ilaha rabi, illa Allahu tabbatarwa, korewa da tabbatarwa, annafai wal isbat. Ma'ana sai ka fara kore duk wani abu da ake bauta ba Allah ba, sai ka tabbatar da bauta ga Allah. Abinda mutane suke bauta ba Allah ba kashi shida ne. Akwai masu bautawa mala'iku, akwai masu bautawa aljanu, akwai masu bautawa mutane, akwai masu bautawa dabbobi. Dan na ga wanda yake bautawa saniya, ya zo ya kwanta a gabansa, saniyar ta taka shi. Bidiyon ma aka turo min. Saniyan nan dai da muke yankawa mu ci nama, to shi a gurinsa Allah ce, ya kwanta tana taka shi. In dan adam ya lalace sai ya zama abin banza. Akwai masu bautawa ruwa da itatuwa da tsirrai da bishiyoyi. Akwai wata bishiya da ake bauta mata, bishiya ce amma bauta mata ake. Na ga masu bauta maciji, da masu bauta wa jemage, da masu bauta wa ɗan biri. Ɗan biri ɗin nan, wannan dai wanda ake wasa da shi, gwaggon biri, suna bauta masa a matsayin suna ga mai bayarwa ne ko mai hanawa ne. Da masu bauta wa rana, da masu bauta wa wata, da masu bauta wa ruwa. Kai, akwai waɗanda ma suke bauta wa mace, farjin mace ma suke bautawa. In ka duba addiyanat wal mazahibul mu'asira, wato addinai da tunaninnukan mutane na wannan duniyar, littafi aka wallafa wajen mujalladi 3 ake faɗan addinai malam tarkace iri-iri. Sai ka ga ka gode wa Allah da ya shiryar da kai kan gaskiya. In ka ga abin da wani yake bauta sai ka rasa kai, shirya dai daga Allah take. A ilimin boko ya kai profesa, amma a aƙida ko firamare bai ba. Profesa ne ga ya kwanta a gaban saniya ko a gaban Buda. Sai ka gode wa Allah da ya fahimtar da kai addinin Allah. Wani ma kuma gaba ɗaya shi ba ma ya addinin gaba ɗaya, ya ce shi baya ma kowane addini, zuciyarsa kawai yake bautawa. Man ittakhadha ilahahu hawahu. Da haka kitabut tauhid yana nufin kadaita Allah. To kadaita Allah a cikin me? Wahada yuwahhidu tauhidan, kadaita Allah, littafin kadaita Allah. To a cikin me za ka kadaita Allah? Ana kadaita Allah ne a babuka uku. Ifradullahi fi tauhid, ifradullahi bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifati. Ana kadaita Allah ne a babi uku. Babin rububiyya. Me ake yi nufi da rububiyya? An ciro ne daga rabbu, da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamina. To wannan rabbi din, rabb shine al-khaliq, al-malik, al-mudabbir. Shine ma'anan rabb. Rabb mahalicci, rabbu mamallaki, rabbu mai gudanarwa. Shi ya halicce ka, kuma da ya halicce ka bai baka haka kawai ba, sai ya mallake ka, kuma sai yake gudanar da kai. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. To shine ma'anar rabb. Al-khaliq allazi khalaqa, al-malik allazi malaka, wal mudabbir allazi yudabbiru. Shine ma'anar rabb. Ayoyin Qur'ani duka da suka yi magana akan ma'anar rabb kenan. Rabb al-khaliq, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u la lan yakhluqu dhubaba. Haka ar-rabbul khaliq, mai halitta, wanda ya mallaki halitta, wanda yake gudanar da halitta. Ma'ana sai ka kadaita Allah cewa shi kadai ya halitta. Saboda akwai mutane kashi huɗu a wannan babi. Akwai masu cewa halitta haka kawai ta zo, ba daga ko'ina ba, ba daga akwai ba, ba daga babu ba. Wannan sun fi kowa rashin hankali. Yanzu fan kace masa wannan wayar, shi ɗin wanda ya ce halitta duka daga ba a san daga inda take ba, a san wanda ya ta ba, ma wanda ya ta ba, ma ba a san shi ba ne, a'a babu ma wanda ya ta, ba daga babu take ba, daga akwai take ba. In ka ce masa wannan wayar ta kamfanin Samsung, ita ma daga babu, ba daga akwai take ba, daga babu, ta kai da Allah ce. Sai zidan Allah wayan nan ka yadda cewa akwai kamfanin da ya ta, amma ɗan adam ba kamfanin da ya shi, ba wanda ya shi shi. Mai ban mamaki irin wannan, ka ce ba wanda ya shi. Ka duba ƙofofi guda 9 a jikinsa, Ƙofar ido yana kallo da ita, ƙofar kunne biyu yana ji da ita, ƙofar hanci biyu yana shaƙa da ita, ƙofar baki ya jera masa haƙora 30 sama da ƙasa, ya masa harshe. Ka ce wai duk haka wai yayi kawai, abin haka ya faɗo kawai, babu wanda ya shi, ko ba babu ba ne, ba akwai ba ne. To ai nature ma, ai nature tukunna, ita kanta nature ai akwai ce. To me ce nature? Me nature? Da haka waɗannan sun fi kowa rashin hankali. Cikin mahaukata ba irinsu. So da hankali ba zai karɓi wannan ba, nassi ba zai karɓa ba, tunani ba zai karɓa ba, cewa abu babu wanda ya shi sai yi kansa kawai. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Waɗannan su ba su ma yadda ma akwai Allah ba, su waɗannan daban suke. To sai kuma a shigo ciki waɗanda sun yadda akwai Allah, sun yadda shi yayi, amma ko ba su yadda zai dawo ya sake maimaita ba. Su waɗannan sun yadda da akwai farko, farkon kuma Allah ne yayi, amma su matsalar su maidowar. A iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usuna khalqan jadida. Wa in mun riɓe, mun zama ƙasa, mun narke, mun baje, za mu dawo? Qul kunu hijaratan aw hadidan. To ku zama ƙarfe ko ku zama dutse bana. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man yu'iduna. Wa zai dawo da mu? Qul allazi fatarakum awwala marra. Wanda yaku a farko shi zai dawo da ku. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Wanda ya ta da farko shi zai dawo. Shi matsalarsa ta dawowa ce, ba ta matsalarsa ya yadda wala in sa'altahum man khalaqa samawati la yaquluna Allah, amma matsalarsa wai yana ga tunda an yi ko ba za a sake maimaita ba. To shi aka warware matsalarsa cewa za a maimaita, kuma za a tashe shi, kuma za a yi masa hisabi, kuma sai ya shiga wuta tunda bai yadda ba, kuma za a yi din. To kun ji wannan matsalarsa ta biyu. Sai na uku kuma, shi yana cikin ya yaddan za a yin, an yin, za a maimaita, ya yadda an yi za a maimaita, amma shi ya ƙiya bi manzannin Allah, girman kai ya sa ya ƙiya bi. Kamar Yahudu, sun yadda an yi su, sun yadda za a tashe su, amma matsalar su, me yasa aka aiko musu manzan da ba daga cikin jinsinsu ba? Ba a yi shawara da su ba aka aiko manzo, za ka ba za su bi shi ba. Aka ce za ku shiga wata, suka ce za mu fito, lan tamassana naru illa, mun yadda mun yi laifi, amma mu za mu yanke wa kanmu zama, mu za mu fito da kanmu. Kada haka ayyaman maduda. Qul attakhastum inda Allahi ahadan, kun yi alkawari da Allah ne cewa zai sa ku a wuta yan kwanaki ya fito da ku? Ku sa kanku a wuta ku fito da kanku. Su ce an je lahira wai mu da su wuta za mu shiga, su kuma su fito su ban mu a ciki, da yake tasu ce. Saboda haka su waɗannan tunanin su kenan. To sai musulmi, su ne Allah ya shirye su, sun yadda Allah shi ya komai, shi ya mallaki komai, shi yake gudanar da komai, sannan kuma ya aiko manzo da littafi, sun yi imani, sun bi manzan. An ce a yi, sun tashi suna yi, an ce a bari, sun bari. To a cikinmu kuma akwai masu laifuffuka da saƙo. To wannan su ne kuma ka yadda da Allah, ka yi imani da Allah, ba ka yi abin da ya warware maka imani ko ya fitar da kai ba. To laifukan da kake aikatawa ɗin nan, in sha'a azzabaka wa in sha'a gafara laka. In ka je lahira da kaba'ira ba kafirci, in Allah ya ga dama ya yafe maka ya sa ka aljanna, in ya ga dama ya maka azaba na gwargwadon laifukan da ka aikata, ya cece ka da imaninka da rahamarsa da jin kansa. Allah ya cetar da mu. To shine ma'anan tauhid, ifradullahi fi rububiyyati. Sannan na biyu, ifradullahi ta'ala, kadaita Allah fil uluhiyya, shi ake kira tauhidul uluhiyya ko kuma tauhidul ibada. Tauhidul uluhiyya, kadaita Allah da bauta.
Ya zama bauta ba za a wa kowa ba sai Allah. Abun bauta shine Allah. To a nan babin dole ka san abu huɗu. Na farko, al-ma'bud, abun bauta waye? Na biyu, al-abdu, waye? Mu. Sannan at-ta'abbud, yadda za a aiwatar da bauta, fi'il awamir wa ijtinabin nawahi mahabbatan wa ta'ziman, yin yi na yi bari na bari tare da ƙauna Allah da girmama shi. Sai kuma almuta'abbadu bihi, abin da za a bauta Allah da shi shine al-ibada, ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al, da ayyukan da Allah ya ce mu yi. Da haka bauta ta shiga abu biyar: yi, ka tashi kai; bari, ka bari; ungo, ka ce na gode; ba baka ba, ka yi haƙuri; ka yi laifi, ka tuba. Su ne ibada. Daga a nan Allah yake jarabta mu. Wani an ce ya yi, bai yi ba; an ce ya bari, bai bari ba; an bashi, bai yi godiya ba; an hana shi, bai yi haƙuri ba; ya yi laifi, bai tuba ya yi nadama ba. Wani kuma za a ce ya yi, ya yi, in bai ba zai tuba. Za a ce ya bari, ya bari, in bai bari ba zai tuba. In an bashi zai gode, don godiya tana kawo ƙari. In bai samu ba zai haƙuri, haƙuri ibada ne. Sannan ya yi laifi zai ɗaga hannu ya ce Allah na tuba. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. To shi yasa malam bai yi muqaddima ba, wanda ya kamata littafi ana son a buɗe shi da abubuwa guda kusan huɗu. Na farko basmala, na biyu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, na uku ta'awizi, na huɗu kuma ka faɗi manufar ko salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma yadda Imam Bukhari ya ce kawai kitabul wahyi, Imam Malik sai ce kitabut tauhid, wanda a cikin Sahih Bukhari shi ya kai kitabut tauhid ƙarshen littafi, sai ya sa kitabul wahyi a farkon littafi. Shi ko malam da yake tauhidin yake so ya koyar sai ce kitabut tauhid. Amma kana karanta Sahih Bukhari yana da littafi littafi littafi. Littafin ƙarshe wanda daga shi ake ƙare Sahih Bukhari shine kitabut tauhid. Shi ko malam sai ce kitabut tauhid. Wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Malam ya ɗauko aya ta 56 a cikin suratul Zariyat, shine inda Allah ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci aljani ba, wal insa da mutane, illa face liya'buduni, dan su bauta mu. Dan Allah ya yi mu ne dan me? Dan mu bauta masa. Wannan shi ake kira lamu ta'lil. Gaya da ta sa aka yi mu dan bauta wa Allah. To zaka iya bauta Allah, zaka iya kin bauta wa Allah. In ka bauta wa Allah, ka yi abin da aka halicce ka dan ka yi. In baka bauta Allah ba, ka yi asarar abin da aka halicce ka don ka yi. Shi Allah ba zai cutu ba don ka ƙi yin bautar da ya sa ka. Shi za su ce wannan ta'alil ne ba lazim ba. Akwai ta'alim ne, wannan ta'alil ne, an ce an yi ka don kai bauta. Zai iya yiwa kai bautar, zai iya yiwa kuma ka ƙi yin bautar, amma dai kai an yi ka ne don kai bauta. Shi yasa ko baka bauta Allah ba, sai ka nemi wani abun bauta. Ba zai yi ka ce ba na bauta Allah, ba na bauta wa kowa ba. Ko zuciyarka sai ta halasta ma, in dai waɗannan abubuwan su ne bauta, yi na yi bari na bari. To in zuciyarka ta zama ita ke sa ka yi, ta sa ka bari, ka yi me? Ka bauta mata. Shi yasa mai alar ya ce waye kifa inda amrihi wa nahyi. Kenan addini gaba ɗaya yi na yi bari na bari. Duk wanda yake halasta maka kai, yake haramta maka ka bari, ko da zuciyarka ce, to ka mai da ita abun bauta. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Allah ya ce wa laqad haqiqa wallahi tabbas ba'athna na aika fi kulli ummatin kowace al'umma rasulan na aika mata manzo, tun daga annabi Adam har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wata al'umma da Allah bai aika musu jakada ya musu wa'azi ba. Rusulan mubashirin wa munzirin da Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce na aiko muku manzani dan yanke muku hanzari. Allazina yuballiguna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Dan kada mutum ya zo lahira ya ce ba a aiko ba, sai ce ma kunna mu'azzibina Hatta nab'asa rasula. Ba za mu yi maka azaba haka kawai ba. To da me za a yi maka azaba? Ba a ce ka yi ba ka ƙi, ba a ce ka bari ba ka ƙi bari. Ashe sai saƙo ya zo sannan azaba take biyo baya. Shi yasa duk wanda ya mutu, an faɗi mutane biyar, sun fi biyar na mutane da sai an sake musu hisabi a lahira. Na farko, wanda ya zo, annabi ya zo yana haukace. Annabi ya zo kana mahaukaci, da za a baka da hankalin da za ka gane wannan annabi ne. Wannan a lahira ai zai tashi da hankali, tunda ba zai tashi mahaukaci a lahira ba. To sai an tambaye shi, an aiko ma manzo, ya ce shi bai sani ba. Sai an sake masa hisabi a nan. Da wanda kuma shi kuma an aiko manzan amma kuma bai samu haɗuwa da manzan ba, manzan bai je inda yake ba, shi bai zo inda manzan yake ba, amma zamanin su yana nesa da shi. Kamar yanzu muna da irin waɗannan mutanen har yanzu a Najeriya, waɗanda har yanzu ba su san an kafa wata aba Najeriya ba, ba su san da musulunci da kiristanci ba, suna nan akan duwatsu suna yawo tsirara a nan Najeriya karmaka. Don mun ga irin wasu a wani can wani dutse, irin waɗannan mutanen. Yanzu irin waɗannan suna ta rayuwa suna mutuwa, ba san aiko manzai biya a lahira sai an abin nan ɗinsu. Akwai ahalu fatra, akwai ƙananan yara da sauran waɗanda suke wawaye, ko mutumin da baya ji, baya gani, baya fahimta, ya zama kurma, makaho, bebe, hanyoyin da zai ji saƙon babu. Kaga wannan shi ma sai an sake masa saƙo, za a bai saƙo ranar kiyama, a nan zai bin Allah ya ƙaddara zai bi, Allah bai ƙaddara ba, a nan za a tantance shi. Haka waɗannan su ne a wato al'umman da manzanci bai same su ba. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin, kulli ummatin, duk al'umma, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma sai mai wa'azi ya zo musu. Shi yasa wani annabi zai zo ranar alkiyama shi kadai, ba wanda ya amsa masa. Annabi wa laysa ma'ahu ahad. Annabi ne amma ya je yayi wa'azin ya aka ce kai mu yadda ba, ka san da dare ma ya tafiyarsa ya bar su. Ranar kiyama shi kadai zai zo, duk al'ummarsa kafirai ne, ba wanda ya yarda da shi ko mutum ɗaya. Wannabi wa ma'ahu ahad. Wani annabi zai zo da mutum ɗaya tak, duk wa'azin da ya mutum ɗaya ne ya ce ni na da kai annabi ne, ya ce to zo mu tafi. Wannabi ma'ahu rajulan. Annabi ya ce wani annabin zai zo da mutum biyu tak, duk garin ba wanda iya da shi annabi ne sai mutum biyu, su kaɗai suka tsira, raguwar duk sun fada. Wani annabi zai zo da raha mutum 15, 20. Wani zai zo da sawadun azim, jama'a mai yawa, irin Annabi Musa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna da al'umma mai yawa, dubunnai dubunnai, miliyoyi, biliyoyi za su zo duk ga sanan musulmi. Ko yanzu an ce akwai musulmi sama da biliyan 1 da miliyan 800 a duniya. Ma'ana mun kai ɗaya bisa hudun mutanen duniya kenan. Shine ya ce ani ibudullah, saƙon nasu shine ku bauta wa Allah, sannan wajtanibu at-tagut, ku nisanci ɗagut. Haka ibadatullah shine makasudin aiko manzanni. Shi yasa iyayenmu ana koya musu wani littafi na Shehu Usman Dan Fodiyo mai suna Ma'ana. A wata makauniya na ga tana zuwa gidanmu muna yara tana koyawa iyayenmu la ila ila ina ma'anallah, la khaliqa wala razika wala ma'buda illa Allah. La sai a ce ina ma'anallah, sai a ce la khaliqa wala razika wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Sai a ce Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai a fassara Muhammadu ja'a, ya zo mana bidinil haqqi, da addinin gaskiya. Rasulullahi jakadan Allah ne. Amanna bihi, mun yadda da shi. Wata ba'anahu, mun bi shi. Wa narju shafa'atahu yawmal qiyamati, muna fatan shiga ceton sa ranar alkiyama. Haka ake fassara musu ma'ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haka sun yi aiki.
Ta koya mutane tauhidi, a koya musu imani, a fassara musu la ilaha illallah. Don faɗarta kaɗai ba tare da sanin ma'anan mai kace ba, ko baka lazimci aiki da ita ba, ba za ta cece ka ba. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil hayy haqqan waradat, fa innahu la yantafi qailuha bin nudqi illa haythu yastakmiluha: al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadar ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba, wal kufru bima yu'badu min dunillah. Nan za mu tsaya kan wannan aya ta Suratul Nahl, aya ta 36, sai a ja layi a nan.